To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Gwamnatin Tanzania ta ƙaddamar da yaƙi da kansar mahaifa. Dubban 'yan mata masu shekara 9 zuwa 14 ne za su amfana da shirin na kyauta. A London an soma baje kolin wasu kayayyaki masu tamani da aka sato daga Ethiopia. Muhawara ta kaure kan ko ya kamata a mayar da su gida. Akwai kuma labarin wannan tauraruwar damben boxing 'yar Faransa da Mali, yadda take yaƙi da wariyar launin fata da jinsi. Gwamnatin Tanzania ta soma yi wa 'yan mata fiye da 600,000 'yan shekara 9 zuwa 14 allurar rigakafin cutar kansa ta mahaifa. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, a yankin gabacin Afirka ne aka fi samun yawan mata masu fama da cutar dajin a duniya. A Tanzania wannan nau'in kansa ne ya hallaka mata. Ga rahoton Ibrahim Mijinyawa.
Mata da ƙananan yara kusan 300 ne suka shiga gwajin da aka yi yau da kuma ƙaddamar da allurar rigakafin cutar daji ta bakin mahaifa.
Najisikia vizuri sana baada ya kuchoma sindano hii.
Na ji daɗi sosai bayan an yi min rigakafin cutar daji ta bakin mahaifa. Yana da kyau sosai, tana iya ceto rai.
Wasu iyaye sun kawo 'ya'yansu mata domin a yi musu rigakafin, domin kuma a ƙara wayar da kai game da irin wannan cutar.
Na yanke shawarar kawo 'yata nan domin a yi mata rigakafi saboda mun ji a kafofin yada labarai cewa cutar daji ta bakin mahaifa na kashe mata da yawa.
Ministar Lafiya ta ƙasar ta ce gwamnati na kashe abin da ya daidai da dala 15 akan kowace yarinya. Hukumomi sun ce suna fatan rage kuɗaɗen da ake kashewa wajen yi wa marasa lafiyar da ke fama da cutar daji ta bakin mahaifa magani.
Kamar yadda ƙididdiga ta nuna daga asibitin masu fama da cutar, muna da kusan marasa lafiya 50,000 da aka gano a bana, kusan kashi 33 cikin 100 daga cikinsu na ɗauke da cutar.
A duniya mata fiye da 250,000 ne suka mutu daga cutar daji ta bakin mahaifar a 2012. Ana tunanin cewa ita ce cutar dajin da aka fi samu a Tanzania. Duk kuwa da cewa wata cuta ce da za a iya kaucewa kamuwa da ita da kuma magance ta idan aka gano ta da wuri.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yawancin ababe mafi kyau da nahiyar Afirka ta samar ana iya ganin su ne kawai a gidajen ajiya kayan tarihi na Turai. Galibi an kai su ne can sakamakon mulkin mallaka. To amma a yanzu gidan kallon Victoria da Albert da ke nan London yana ƙoƙarin yin gyara ta hanyar tayin ba da aron wasu kayayyaki masu tamani da aka kwaso daga Ethiopia. To sai dai tayin ya haddasa zazzafan muhawara. Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Waɗannan takardun da aka yi wa rubutun hannu mai kyawun gaske da wannan kambun sarauta na gwal da aka ƙera a tsanake da kuma wannan sarƙa wuya na daga cikin kayayyakin da aka wawushe a Ethiopia a lokacin yaƙin Magdala a watan Afrilun 1868. An kwashe kayayyakin ne na sarauta da addini bayan da wasu sojoji da gwamnatin Birtaniya ta tura can suka ci sarkin sarakuna Theodorus na biyu da yaƙi a ƙasar da a lokacin ake kira Abyssinia. Birtaniyan ta yi hakan ne saboda Sarki Theodorus na biyu ya tsare wasu Turawa a matsayin fursunoni.
Tarihin waɗannan kayayyaki da muke adanawa yana da sarƙaƙiya ta fuskar shari'a. Saboda haka hanya mafi sauƙi da za a maida su Ethiopia shine ba da su aro na dogon lokaci. Mun gwada irin wannan shiri a baya da wasu ƙasashen daban.
A 2007 ne gwamnatin Ethiopia ta shigar da ƙara a hukumance domin neman a mayar mata da kayayyakin tarihin na Magdala, amma ba tare da samun nasara ba. Da farko dai tayin ba da aron kayayyakin na dogon lokaci ya samu karbuwa daga ofishin jakadancin Ethiopia da ke nan London.
Loans are not a new thing. That in itself is a good beginning, a good start.
Ba da aron kayayyakin tarihin ba sabon abu ba ne, amma shiri ne mai kyau, kuma zai taimaka a ci gaba da tattaunawa tsakanin ƙasashenmu biyu akan makomar kayayyakin tarihin.
Sai dai ministan al'adu da yawon buɗe ido na Ethiopian ya yi watsi da tayin, yana mai cewa ƙasarsa na so a dawo mata da kayayyakin na dindindin. Irin wannan bikin baje kolin da na ci gaba da kawo ƙarin haske akan yunkurin da ƙasashe da dama ke yi na ganin an dawo musu da kayayyakin tarihinsu masu daraja.
To bari kuma mu duba wasu labaran duniyar. A Najeriya fiye da mutane 2,000 ne suka hallaka a faɗa tsakanin makiyaya da manoma a watanni 18 da suka gabata, in ji wata ƙungiya mai sasanta rikice-rikice da kuma kare haƙƙin bil'adama a ƙasar. Ƙungiyar ta kuma ce rikicin da galibi ke faruwa a yankin arewa maso tsakiyar Najeriya ya tarwatsa dubban jama'a. Shugaban Sudan Umar Albashir ya ba da umarnin a saki dukkan fursunonin siyasar ƙasar nan take. In ji kafofin yada labaran gwamnati, ya ɗauki matakin ne sakamakon kiraye-kirayen jam'iyyun siyasa da kuma sauran masu taka rawa a tattaunawa ta ƙasa da ake yi yanzu haka. Shugaban Facebook Mark Zuckerberg ya bayyana gaban Majalisar Dokokin Amurka a Washington, inda aka yi masa tambayoyi kan yadda aka yi bayanan masu mu'amala da Facebook su kimanin miliyan 87 suka faɗa hannun kamfanin Cambridge Analytica na siyasa ta hanyar da bata dace ba. Zuckerberg ya ce Facebook bai duba nauyin da ya rataya a wuyansa sosai ba, kuma ya ɗauki alhakin hakan. Tsohon mai riƙe da kambun dambin boxing ya asalin Mali, Aya Sissoko, ta sha wahala kamun ta kai ga wannan matsayin, kuma ta yi fama da tabi'un nuna wariyar al'umma da jinsi, sannan kuma an hallaka 'yan uwanta. To amma a yanzu ana koyar da labarin rayuwar Ayar a makarantu a dukkan faɗin Faransa. Ga waƙa a bakin mai ita.
Mais d'ailleurs, quand une femme réussit, les hommes ont tendance justement à vouloir la remettre à sa place.
Idan mace ta yi nasara, maza na son su maida ta baya.
Bah déjà, la boxe m'a appris à être forte.
Dambe ya koya min na zama jaruma.
Aya Sissoko ta kasance mai wasan dambe a koda yaushe.
Je suis triple championne du monde, donc deux fois en boxe française savate et une fois en boxe anglaise.
Sau uku ina lashe damben duniya, sau biyu a damben Faransa, sannan sau ɗaya a damben Burtaniya.
Mais parfois, je me dis, ma vie est un film, mais bon, après, j'arrête de trop penser.
Wasu lokutan ina faɗawa kaina cewa rayuwata kamar wani fim ne, amma sai na yi ƙoƙarin kauda wannan tunani.
Donc,
Aya ta soma wasan dambe a lokacin da take shekara 8. Ta fuskanci masu hamayya da ita, sannan dole ne sai da ta yi yaƙi da nuna bambancin jinsi.
il a aussi fallu convaincre les hommes.
Dole sai da na nuna wa maza ni wace ce.
Je veux dire, faites le test de dire devant un auditoire composé d'hommes, je fais de la boxe.
A matsayin mace, na yi ƙoƙarin faɗin cewa ina dambe a gaban maza. Da zarar an fahimci cewa wannan matar dambe take, sai nan da nan ka ji baka jin daɗi a cikin ɗaki.
Vous allez sentir tout d'un coup le malaise, la crispation. On se dit, ok, c'est une femme qui fait de la boxe.
Mutane na tunanin al'amarin da ya shafi nuna bambancin jinsi a Afirka kawai ke faruwa.
Les gens ont tendance à croire effectivement que le sexisme n'existe qu'en Afrique. Non, le sexisme, il existe aussi en France, il existe aussi à Paris.
A'a, hakan na faruwa ma a Faransa, ana kuma samu a Paris.
Aya, wacce 'yar asalin Mali ce, an haife ta a Paris. Tana ƙarama a lokacin da wata wuta da ta tashi a gidansu ta kashe mahaifinta da 'yar uwarta.
Enfin, l'incendie qui a coûté la vie à mon père et à ma sœur a été revendiqué par un collectif Donc,
Wata ƙungiyar masu ra'ayin riƙau ce ta tada wutar da ta kashe mahaifina da 'yar uwata.
enfin, ma vie, de toute façon, est...
Saboda haka, al'amarin nuna bambancin launin fata ya tsoratar da rayuwata.
Enfin, voilà, ma vie est, oui,
Bayan ritaya daga dambe a shekara ta 2006, Aya ta zama mawallafiya. Ana kuma koyar da tarihin rayuwarta a makarantun Faransa.
To a fagen wasannin kuma idan muka ƙara shiga can, yanzu haka ana karawa ta biyu a zagayen kwata finals na gasar cin kofin zakarin Turai ta Champions League. Roma na da ci biyu, Barcelona kuma na nema a karawar da suke. A ɗaya wasan kuma Man City tana da ci ɗaya, Liverpool ma tana da ci ɗaya. A karawarsu ta farko dai Liverpool ce ta yi nasara da ci ɗaya da ci da nema. A ci gaba da gasar Commonwealth, Caster Semenya a Afirka ta Kudu ta lashe tseren mita 500 kuma ta kafa bajinta. Najeriya kuma ita ta lashe dukkan lambobin zinare huɗu a wasan ɗaga nauyi. Ɗaya su ita ce Esther Oyema wadda ita ma ta kafa bajinta. To a duk lokacin kuma da Lionel Messi, ɗaya daga cikin taurarin ƙwallon ƙafa na duniya, ya ci ƙwallo, birnin Barcelona na girgiza. Masana kimiyya sun sa wata na'ura kusa da filin wasan Barcelona na Nou Camp wadda ke auna girgizar ƙasa a duk lokacin da 'yan kallo ke murna bayan an ci ƙwallo. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku kuma iya tafka muhawara akan labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ni Aishatu Musa ke muku fata alheri daga nan London.